قال يا موسى إني اصطفيتك على الناس برسالاتي وبكلامي فخذ ما آتيتك وكن من الشاكرين. وكتبنا له في الألواح من كل شيء موعظة وتفصيلا لكل شيء فخذها بقوة وأمر قومك يأخذوا بأحسنها، سأريكم دار الفاسقين.
ومن قوم موسى أمة يهدون بالحق وبه يعدلون. وقطعناهم 12 أسباطا أمما، وأوحينا إلى موسى إذ استسقاه قومه أن اضرب بعصاك الحجر، فانبجست منه 12 عينا، قد علم كل أناس مشربهم، وظللنا عليهم الغمام وأنزلنا عليهم المن والسلوى، كلوا من طيبات ما رزقناكم، وما ظلمونا ولكن كانوا أنفسهم يظلمون. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم، سنزيد المحسنين. فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء، فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفثه. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وأصحابه وذريته ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، يوم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Bayan godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya nuna mana wannan rana ta Asabar 16 ga watan Ramadan, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 16 ga watan uku miladiyya Isa ibn Maryam alaihi salam shekara 2025 in ya inganta. Kamar yadda aka saba, lokaci ya da muke haɗuwa a wannan majalisi mai albarka, masallaci makaranta ƙofar gidan Alhaji Bashiru Bala, domin karatu da sauraren Alkur'ani mai girma, darasin da aka tsara gabatar da shi a cikin wannan wata mai albarka a ƙarƙashin kulawar hamshakiyar ƙungiyar nan ta Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, Assasawar almarhum Sheikh Ismail Idris bin Zakariya tagammadahu Allah bi rahmatih, wanda kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya muna gudunmuwa ta alkhairi. Idan ba manta ba, darasinmu da jiya mun kwana a ƙarshen aya ta 162 ko?
Daidai, 60 daidai.
Yawwa, aya ta 160 daidai. Wa qatta'nahum ithnatay asharata asbatan umama. Yau za mu tashi farkon aya ta 161 insha Allah, kuma farkon darasi ko kaset na 43 a cikin wannan sura mai albarka, Suratul A'raf, wanda takin wannan darasin ko wannan kaset shine amru bani Isra'ila bi sukna qarya, wato umarnin da Allah ya ba banu Isra'ila cewa su sauka a wata alkarya mai suna Baitul Maqdis ko kuma Ariha ko kuma Iliya, wanda za mu je da ta kaya ko sun bi umarni, wallahu alam. Don haka wannan kaset zai fara daga aya ta 161 zuwa aya ta 162 insha Allah. Addu'o'i na alkhairi ga malumanmu na sunna wa'inda suka yi gwagwarmaya wurin yaɗa wannan da'awa har Allah ya karɓi rayuwarsu. Allah ka yi musu gafara, Allah ka yi musu karamar barzakh, Allah ka taimaki jagororinmu, ala ra'asihim fadilatu Sheikh Muhammad Sani Yahya Jingir. Muna wannan akarmaka Allah, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذ قيل لهم اسكنوا هذه القرية وكلوا منها حيث شئتم وقولوا حطة وادخلوا الباب وقولوا حطة وادخلوا الباب سجدا نغفر لكم خطيئاتكم سنزيد المحسنين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce, wa idh qila lahum, ka ambata musu ya nabi Allah sallallahu alaihi wa sallam, uzkur lahum, ka ambata musu, hina qulna li aslafihim, lokacin da muka gaya ma magabatansu, su wa'annan Yahuda na wannan zamani. Allah lokacin da ya ce mari ragidatul aish, kuma gari na wanda yake da daɗin rayuwa, babu zafi. Wa qulu, idan kuka isa za ku shiga cikin garin, sai ku ce hittatun, ya Allah, muna roƙonka Allah ka gafarta mana zunubanmu, wa afu anna, kuma Allah ka yafe muna. Wa dukhulul baba sujjada, sannan in za ku shiga ƙofar birnin sai ku duka kuna masu kankan da kai ga Allah, shine ruk'an khadi'ina li rabbikum. Ku shiga cikin garin kuna masu ruku'i, ku duka ku saryar da kawunan ku li rabbikum, ga Ubangijinku, shakirina li ni'amihi, kuna masu godiya ga ni'imomin da Allah ya muku. To in kun kai haka, naghfir lakum khati'atikum, Allah ce za mu gafarta muku dukkan zunubanku, ay namhu ankum jami'az dhunub, dukkan zunubai allati salaftum minkum, salafat minkum, wa'inda kun riga kun yi su, saba ma Allah, kun ce are dukkan laifukan ku zan gafarta muku, zan yafe muku su. Amma da yake Allah ya jarabce su da fitinar gardama da ubangijinsu, sai zan ina, sai Allah ya ce sanazidul muhsinin. Kuma bayan wato gafarar zunubanku, Allah ya ce zan ƙara muku da wani, shine wato in sa ku cikin gidan aljanna, shine sanazidul muhsinin, ay sanazidu man ahsana amalahu. Bayan kun sauka garin, duk wanda ya kyautata ayyukansa bimtithali awamirillah, ta hanyar bin umarnin Allah, shi ma Allah da'a, to Allah zai ƙara mishi bayan gafara, kuma sai a sa gidan aljanna. To ga su can sun tafi ko sun shiga, Allah ya ce
فبدل الذين ظلموا منهم قولا غير الذي قيل لهم فأرسلنا عليهم رجزا من السماء بما كانوا يظلمون.
Allah tabaraka wa ta'ala ya ce saboda gardama wa'annan mutane Banu Isra'ila, ya ce fa baddala alladhina zalamu minhum, wato fa baddala alladhina zalamu, wa'anda suka zalunci kawunan su daga cikin su, sai suka canza umarnin da Allah ya ba su, wa qalu, sai suka faɗi ƙaulan, zancen da yake gairar ladhi qila lahum, ba shi yanka umarce su faɗa ba. Me yanka ce su ce? Hittatun, hitta. An gani? Ya rabbi hutta anna khatayana, ya Ubangiji ka yaye mana zanubanmu, Allah ka gafarta mu. Shi yanka ce su faɗa. Amma a madadin su faɗi haka, sai sun ka faɗi zancen da ghairal ladhi qila lahum, ba shine Allah umarce su ba, ay ghaira ma amarahumullahu bihi, ba su faɗi kalmar da Allah umarce su su faɗa ba, ba su kuma aikata abin da Allah ya ba su umarni su aikata na risinawa wurin shiga ƙofar birnin ba. Wa qalu badala al-hitta, a madadin kalmar hitta sai sun kama cewa hittatun min sha'ira, hittatun min sha'ira, hittatun min sha'ira, wai madadin hittatun. Sun yi ƙarhin su bi abin da Allah ya ce su faɗa. Wa badala an yadkhulu al-baba sujjada, madadin su shiga garin suna masu risinawa, suna masu miƙa wuya ga Allah, khashi'a khushu'an lillahi, suna masu kaskantar da kai ga Allah, dakhalu, sai suka shiga, yazhafuna ala astahihim, sai suka shiga cikin ƙofar birni. Tunda an ka kai bakin ƙofar birni, madadin su duka kawai, kowa ya duka ya shiga kamar an kurɗa ƙarƙashin wata abin nan taga, shikenan sai kowa faɗi zaune dabas. Sai sun kama jan duwawu jagiri, suna jangiri, hiddatun min sha'ira, hiddatun min sha'ira, wai su sun kai tantiran yan takihi. Ba a yi ma Allah wanda ya ce ai haka. Allah shi kare mu daga ta'addanci. Kuma sun yi wannan abin ne sukhriyan wastihza'an bi awamirillah, saboda izgili da rashin kunya ga umarnin Allah. Don haka fa arsalna alaihim rijzan, sai muka aiko musu da wata irin azaba ta annoba, minas sama'i, kuma bala'in da zai zo musu ya zo musu daga sama, bima kanu yazlimuna, saboda irin zaluncin da suka kasance suna aikatawa na ƙetar iyakokin Allah. Malam ya ce wa ruwiya annahu mata minhum fi sa'atin wahida 24,000. Da wannan annobar ta ratsa Banu Isra'ila, kun san mutane na masu dandazon yawa. An ce cikin lokaci guda Allah ya taɓa karɓe rayuwar mutum 24,000. Lokaci guda Allah ya karɓi rayuwar mutum 24,000. Kaga azaba ta kai azaba. Ubangiji Allah ya kare mu daga ƙetare iyakokinsa. Kun ga wannan ishara ce, in ana karanta cewa Allah ya ce ai kaza, wani ya tsallake yaƙi, Allah ya mai azaba, kai tuna maka akai. In ka ji aya an ce ba a kaza, kai ƙoƙari ka bari, saboda wannan ubangijin da ya musu wannan hukuncin shine Ubangijinka, kuma ubangijin wancan zamani shine ubangijin wannan zamani, kuma yadda su wa'yancan suke bayansa haka kai ma bawansa ne. Don haka da an ce a bari ka bari, in an ce ka yi, ka yi ƙoƙari ka aikata. Allah shi ba mu ikon kiyayewa. Wannan shine ƙarshen kaset na 43. Sai kaset na 44 shine hilatul yahud ala saidil asmaki yawm sabt. Nan wata kuma wani kaset na wani ɓangare na Yahudawa. Kun san su duk inda an ka ce gabas sai su ce yamma dai, ana kudu suna arewa. Ko yaushe su sun hida sun in shari'a ta yi gabas, su kuma su ɗiba su yamma. Don haka sun ja wani laifi, sai Allah ya sa musu doka cewa ba a su ranar Asabar, ba a kamun kihiran Asabar. Doka ce, kuma su sun ka jama kansu, Allah ya sa musu wannan dokar cewa ran Asabar ka aisu, sai dai a yi haƙuri ranar Lahadi, Attanin, Talata, Laraba, Alhamis, Juma'a, duka wa'annan ranaku ne na neman kihi. Dan gari na wanda Allah ya hore ma ruwa kuma da kifi mai yawa mai albarka, shine abincinsu, shine suturarsu, duk abin da suka buƙata ta ɓangaren kihin nan suke samu. Masunta ne. To sai ga su kuma Allah ya sa doka ba a su rana Asabar. To sai suka yi wata dubara wadda za mu ji ta yanzu insha Allah.
Wannan kaset zai fara daga aya ta 163 zuwa aya ta 166. Akarmakallahu, bismillah.
واسألهم عن القرية التي كانت حاضرة البحر إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم إذ يعدون في السبت إذ تأتيهم حيتانهم يوم سبتهم شرعا ويوم لا يسبتون، ويوم لا يسبتون لا تأتيهم، كذلك نبلوهم بما كانوا يفسقون.
Wato yadda Alƙur'ani yake ba da tarihin mutanen da suka gabata, Yahudawa in ba don Allah ya tsine musu albarka ba, da su sun kai kowa cancanta su bi Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, saboda tarihin su tun na farko da duk gwagwarmayar da sun kai da dukkan annabawansu, sai Allah yana ɗebo su mataki-mataki yana sawa cikin Alƙur'ani, Annabi sallallahu alaihi wasallam yana musu bayani. Kaga tunda hashina na rubuce a cikin littafansu, kuma shi bai karatu bai rubutu, kuma ya zo ya karanta, kuma yadda abin ga yake haka na yake rubuta cikin littafansu, har ma akwai sharhi da ƙarin bayanin da babu shi cikin attaurarsu. Kaga ya kamata su gano lalle Alƙur'ani gaskiya ne, lalle Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine annabin ƙarshe, da gaske ne, tunda sun karanta duk sifarsa da tsayinsa da sura fuskarsa da gashinsa da kuma ƙirjinsa da gadon bayansa da tahiyarsa da haurinsa da yadda shi tambarinsa na annabta yake, duk yana na rubuce cikin littafansu. To amma kaga tunda har sun gane shi ƙiri da kwal, sun gani gashi da wannan sifa, ai ya kamata su yadda ko? To amma ida kan garewa ɗaya sun kai, saboda hasada, don ita hasada bala'i ce. In Allah ya jarabce ka da hasada mutum, duk sadda ya ce ga abu fari, baki kirin kaka cewa yake. Duk sadda ya ce ai, sai ka ce ba a yi, saboda me? Ka dai ɓanna mare shi ma hijab irin kalar raɗaɗin da kaka ji na ni'imar da Allah ya ma, shi bai so Allah ya maka ita ba. Allah ya kare mu daga hasada. Don haka mun ji wa'yancan an ce su shiga cikin gari, sun ki shiga, kaset ɗinsu ya ƙare. Su kuma wa'yanga da an ka hana mu zuwa kamun kihi ranar Asabar, Allah ya ce was'alhum, ka tambayi su ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, tambayi wa'yannan Yahudawan, an khabaril qarya, game da labarin waccan alƙarya, allati kanat hadirat al-bahr, wadda take bakin teku, allati kanat bi qurbil bahr, wadda take kusa dab da dab da bakin teku, wa ala shati'ihi, kuma kusa ga bakin gabar tekun take, babu wani abu shamaki tsakaninta da shi, saboda haka su adda ruwa kuma su adda kihi. Tambayi su ya Rasulullah, ma za halla bihim, mi ya sauka gare su? Uwayenku na kuna da tarihin su, yana na rubuce cikin littafinku. Me ya faru gare su? Mi Allah ya saukan musu na azaba? Lamma asaw amra Allah, lokacin da suka saba ma umarnin Allah, wasqadu yawm as-sabti, sun ka zo sun kai kamun kihi ranar Asabar, mi faru gare su? Qala Ibn Kathir rahimahullah, Ibn Kathir ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri ya ce, wa hadhihi al-qarya hiya Aila, wannan alƙarya ita ce garin Ailata. Mutanen wannan garin na Ailata mutane ne masunta, mutane ne mazauna bakin ruwa, waɗanda Allah hore ma arziki na abinci cikin ruwa. Suna cikin sunsulami lahiya, babu wata doka ko ka'ida, sai sun ka kira ruwa suka takaro, Allah ce musu to an soke su ranar Asabar. Don haka sai ya zan doka gare su. Idh ya'iduna fi sabti, yayin da suka tsallake iyakar Allah suka yi su ranar Asabar, suka yi kamun kihi, wa qad harrama Allahu alaihim as-sayda fihi, alhali tabbas kuma Allah ya haramta musu yin su ranar Asabar, kuma sai ga sun ƙetare. Fabtalahum Allah, sai Allah ya jarabce su. Idh ta'tihim hitanuhum, mi an muharin sun kai su ranar Asabar? Su suka ja ma kansu, aka samu su doka, sai ta zama doka gare su. Sai gashi kifi na wannan ruwan na bakin gaɓar su, kifi yana zo musu ranar Asabar, shine yawma sabtihim. Idh ta'tihim hitanuhum yawma sabtihim, yayin da kihi yake zo musu ranar Asabar yana wasa. An fahimta? Yana zuwa ranar Asabar shurra'an, kifi yana zuwa da yawa.
Wato kifi zai hito saman ruwa yana wasa, wasa irin ta ban mamaki. Ala zaharil ma, bisa ga huskar ruwa, a gina ala wajhil ma, akan huskar ruwa kifi zai zuwa yana wasa manya manya. Wanga hito mai faɗa, wanga hito yana wasa yana kaɗawa, har bakin gaba suna tumayowa saman tudu, sai su mulmulo su dawo cikin ruwa, saboda rana ce ta yanci, ba a kamun kihi nan. Amma inda matsalar take, wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Da an waye gari ranar Lahadi, madadin a te da homaye a kamu kihi, sai mutum hita botso, hita bulla cikin ruwa, hita turnuku, bai kamo ba. Ina kihin jiya? Wanda in an diba har ma sai an ce ina kihin yake samun wurin kwantawa cikin ruwa, saboda yawan kifin da suke gani kan ruwa yana wasa. Amma ran Lahadi, Attanin, Talata, Larba, Alhamis, Juma'a, duk in ka te ba ka kama kihi da yawa. Wannan abin sai ya ɗauki hankalinsu. A to shi wanga irin kihi ya za a yi ran Asabar ya hito gashi kamar ka sa hannu ka yaya, amma idan an ka zo ranakun da ba Asabar ba, babu kihi. Don haka sai nazari ya koma ƙasa. An fahimta? Wa yawma la yasbituna la ta'tihim. Radda ba ran Asabar ba kihin bai zuwa, bal ba ma magana ya hito ba, tagibu anhum wa takhfa. Kihin yana ɓoyewa, ko an shiga can ƙasa an lalaba cikin kwarhi kwarhi, in an lalaba ba a jin kihi, balle a ce cikin ramu yake shigewa. Don kun ga inda cikin ramu yake shiga, ai suna iya biya ta cikin ramu su kamo shi ko? To ba shi ga ruwa, in an kama da homa ba a ji ne cikin filin ruwa, sannan kuma in ka bi ƙasa kana lalabawa ba ka ji. Gaba wa khafa wa ikhtafa, ya ɓoye kuma ya ɓace musu, ba a ji ne ba a gani ne. Allah ya ce kazalika nabluhum bima kanu yufsidun. Kamar yadda kaga mun jarrabe su da kifi ya hito ga hili yana wasa, wasa irin ta ban mamaki, amma ranar da ake so kihin sai ya ɓace. Kamar yadda kaga mun jarraba su, nakhtabiruhum, haka nan muke jarraba su, bi sababi fisqihim, saboda fasikancin su, sun tsallake iyakokin Allah, wa intihakihim hurmatillah, sannan kuma suna keta alfarmar shari'ar musulunci. Qala al-Qurtubi, Imam al-Qurtubi rahmatullahi alaihi yake cewa ruwiya annahu kana fi zamani Dawud alaihi salam. Wannan matsala ta faru ne lokacin Annabi Dawud alaihi salam. Wa anna Iblis auha ilaihim. To yanzu sun ranar su kihi bai to ko? Ranar da ba a su kihi sai zo yayi wasa, sai shedan ya biyo ta ƙarƙashin ƙasa sai ya musu mugunya huɗuba. Ya yi musu wahayin sharri. Faƙala ya ce, inna ma nuhitum an akhadhiha yawm as-sabti. Kai, ba ran Asabar an ka ce ba a su ba? Sai suka ce, eh, an ce ba a su ranar Asabar. Shi ɗaya kuka mamaki? Eh, shi muka mamaki. To kamawa an ka ce ba a yi ran Asabar. Ku takwale kuke, ba ku da wata dubara da za ku yi. Shedan, Allah ya kiyaye daga tsohon Najd. Yanzu me ya ce, me ya kaso su yi? Su yi ma Allah wayo. Ko? Su yi ma Allah wayo. Don haka sai su kowa ya ɗauki kwasa. Sai ka tai bakin teku, bakin gaɓar ruwa, sai ka yi naka tauki ƙato. In ka yi ƙaton tauki, sai ka yi hanyar ruwa, sai ka yi hanya, sai cikin ruwa. Sai a radda ran Asabar, sai a shiga a yi ta gargaɗo kihi, sai ita tuma yana faɗa cikin wannan kuduhin da an kai, ita tuma yana faɗa, ita tuma yana faɗa, sai a dace. Ya faɗa, ruwa ba su da yawa balle biyo ruwa shi to ko? Ga can an yi gina rami, duk wanda ya biyo ba wasa haka ji ba, to hi wasa, sai a gargaɗo, a gargado, yana wasa sai ya faɗa ciki. Sai kihi ya ta tuma yana faɗa, ya ta tuma yana, sai ka tara wanda ka ganin ya ishe ka, sai ka jawo, sai ka dace, an yanke ruwa tsakanin shi da teku. Sai ta wasa cikin waɗannan ruwa, sai ranar Lahadi sai a ce kawai sai su kwashi kihi. Shedan ya ba su cewa an kai kakku kama, kai takwallai kuke halar, cewa an kai kakku kama ran Asabar. Kaga dubara da shedan ya koya musu. Wa suka nuhin sun yi ma wayo? Allah ba a yi mai wayo. Don haka lokacin da suka yi wannan aiki, da su da wanda ya sa homa ranar Asabar, mi a bambancin su? Babu bambanci. Don haka sun kama kihi ran Asabar, kuma Allah ya hana kama kihi ran Asabar. Wanda sun ka tsallake iyakokin Allah sun ka kama kihi ranar Asabar, Wa yahtaluna fi saydiha, suna wa Allah dubara wurin kama kihi. Malam ya ce walamma sadu samaka, a yayin da suka yi wannan dubara na kama kihi ta hanyar kora shi cikin kuduhi. Kuna ganewa? Ta hanyar kora shi cikin kuduhi. Sai ran Lahadi a ce a kama shi, sai alƙaryar gaba ɗaya sai ta fashe gida uku. Sai an ka rabu gida uku. Waɗanda su sun riga sun yi hito na hito da dokar Allah, kama kihi za su yi ran Asabar ta hanyar dubara. Kaso na uku su kuma sai suka ce a'a kam, wallahi bai yiwa Allah shi hana ai abu mutum ya zo yana yi mu zauna da lahiya ta da shi, dole a yi musu wa'azi. Nan take sai malamai suka kama wa'azi, ku ji tsoron Allah, kun san mun yi kaza Allah ya kama mu, mun yi kaza, ku yi hattara kan wannan ya zama sanadiyar musiba. Ku tuna uwayenmu sun yi kaza, Allah ya musu kaza. Ana ta musu wa'azi su daina, su daina. Yanzu kashi nawa kenan? Su ko wayan ga sai sun kauce, wai ina ruwanku, ina ruwanku, ba ku yi, ku ƙyale su su tai. Kaga sun kasu gida uku, waɗanga sai an yi, waɗanga ƴan ba ruwanmu, waɗanga sai mun yi, a sai mu hana. Don haka sai sun kasu gida uku. Don haka Allah tabaraka wa ta'ala ya ce,
وإذ قالت أمة منهم لم تعظون قوما الله مهلكهم أو معذبهم عذابا شديدا. قالوا معذرة إلى ربكم ولعلهم يتقون.
Wayancan suna can suna wa'azi, suna cewa a daina. Su kuma su bi kuɗi ta hanyar yi ma Allah dubara, suna nan suna shirya kuɗi, suna kora kihi ranar Asabar. Masu wa'azi na nan na ta wa'azi, wayancan sun ce babu ruwanmu. Allah tabaraka wa ta'ala ya ce, wadhkur ya Rasulullah, ka ambata musu ya Nabi Allah sallallahu alaihi wa sallam, idh qalat jama'atun minhum, shine idh qalat ummatun minhum, a lokacin da wasu jama'a daga cikin su suka gaya ma wa'yanga da ke wa'azi, wa'yanga ƴan baruwanmu su ne ke ce ma wa'yanda ka wa'azi cewa a daina kamun kihi ranar Asabar, a daina yi ma Allah ta'addanci da nuna ma Allah wayo, a daina kamun kihi ranar Asabar cikin kuduhi, a kame shi ranar Lahadi. Wa tanahahum an ma'asiyatillah, suna wa'azi suna cewa a daina saba ma Allah. To su wa'yanga ƴan baron mu sai suna ce musu, lima ta'izuna qauman, dan me kuke bata lokacin ku kuna wa'azi ga mutanen da Allahu muhlikuhum, in Allah ya ga dama zai halakar da su tun da nan duniya saboda sabon da sun kai masa. Ku ƙyale su, su sun ka gano wanda duk ya kira ruwa hi suka ci, ku hita batun su. Ƴan ba ruwan mu ka ƙoƙarin hana ruwa gudu, dan me kuke bata lokaci ku ne musu wa'azi? Ai ko yanzu akwai masu ganin laihin masu wa'azi ko? Wai duk mutanen ga sun ce yi za su yi, ba ku ƙyale su. To in ka ce a ƙyale mai banna, in ya takaro bala'i, da kai da baka ce komi ba, da shi da takaro duka gamewa Allah zai yi. Wattaqu fitnatan la tusibanna alladhina zalamu minkum khassa. Ai ƙarƙashin wannan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba mu wani hadisi ce na mutanen da suke gasu cikin jirgin ruwa mai gida biyu, off chair, jirgin ruwa mai gida biyu. Wa'yanga mutane suna ƙasa, wa'yanga suna sama. An kai tsakiyar teku, buƙatar ruwa ta taso ma wa'yanga na ƙasa, to famfon ruwa can sama yake. Don haka sai sun taka sun je can inda wa'yancan su ce ku ba mu ruwa, sannan a buɗe musu su ɗebo, sannan su dawo wurinsu. Sai suka wa shawara wasu wasu, shin wai ruwan gaba duk gudana ba? Eh, duk gudana. To sai mu zan muna wahala muna takura musu buɗa muna, mu huda ta mu kusuwa, mu ma ruwa su shigo sai mu zan kaɗi ba. Sai wayancan dan sama sun gajiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kaga in sun ƙyale su, sun ka burdume rabon su, ruwan za su shigo sai su ci su, jirgin sai yi me? Sai yi ƙasa gaba ɗaya, kowa ya halaka saboda an ƙyale mabannaci ba tare shi ba. Amma in sun ka kame su, sun ka hana mu, sun ka ce wallahi ba ku buɗawa, kaga sai ya zan jirgi sai ya tsallake tare da su, su masu son su yi ɓanna sun tsira, waɗanda ba su da niyyar ɓanna sun tsira. To haka rayuwar duniya take. In an ka ga mutum na ɓanna cikin al'umma ko yana so ya shirya wata ɓanna, lallai wanda adda harshen magana ko wanda adda ikon ya damƙe da hannu ya kame ya hana mai ɓanna shi ɓanna. Amma mai cewa ina ruwanka, kai ka ji ramin ka daban nashi daban, kai ma in baka hankali ba kamin ka te ramin ka sai ka ɗanɗana kuɗarka.
Don haka suke cewa lima ta'izuna qauman, dan me kuke bata lokaci kuna wa'azi ga mutanen da sun saba ma Allah? Allahu muhlikuhum, ko dai Allah shi halakar da su tun dan nan duniya saboda sabon da sun kai mai, aw mu'azzibuhum azaban shadida, ko kuma Allah shi ƙyale sai an tai lahira Allah shi musu azaba mai tsanani mai radadi. Don me kuke bata lokacin ku? Wannan magana suwa? Magana yan ba ruwanmu. Domin masu wa'azi sun ka ce, kalu sai suka ce a'a, su masu hana ɓanna sai sun ka ce ma'aziratun ila rabbihim, ila rabbikum, ma'aziratan ila rabbikum, muna kai hanzarinmu ne ga Allah, muna ƙoƙarin kare kanmu ne daga tuhumar Ubangiji. Ai innama na'izuhum, kawai mune musu wa'azina, wa nanhahum, muna hana su banna, muna hana sabon Allah, lina'adhira fihim, don mu kai hanzarinmu ga Allah dangane da abin da sun kai kata cewa ba da ruwanmu ba, ba da mu ba mu ce ayi ba. Wa nu'addi fardallahi alaina, kuma muna wa'azina don mu sauƙi farillar da Allah dora muna fil amri bil ma'ruf wan nahyi 'anil munkar. Idan mun sauƙi wajibin mu, mun yi umarni da alkhairi, mu hana abin ki. Wannan shi yasa muke wa'azi, ba don dole sai sun bari ba, don laisa alayka hudahum innaka la tahdi man ahbabta walakin Allah ish yahdi man yasha. Saboda haka muke musu wannan wa'azi. Wala'allahum yattaqun, kuma tana yiwa in mun ka ci gaba da yin wa'azi muna tsammanin za su ji tsoron Allah, sai idan sun bari, fa yakhafu iqab Allah, sai idan sun ji tsoron azabar Allah don gudun kar ta far musu, wa yatubu, sai su tuba su yi ma Allah nadama wancan da an kai na baya, mun tuba Allah mun daina, shikenan sai Allah shi gafarta musu wannan sabon da sun kai. Kun ji dalilin yin wa'azi. Don haka duk wanda kaga yana wa'azi mutane na kyama abin da suka yi, kakka yadda ka ce shi bari. A'a, wani kai ci gaba da yi, amma dai ka bi a hankali, kakka tsananta, amma dai ka faɗa musu gaskiya, ka sauke wajibin da Allah dora maka. Na kun gani malamai masu wa'azi farilla ce, dole na su yi wa'azi. In ba don haka nan ba wata unguwa ko wa'azi ba zuwa, ko ana zuwa, tunda mutum ya ce wurin wa'azi kayan mai kuwa, kayan mai abin da bai dace ba, gobe sai ya koma kabarin ka daban nashi daban. A to in ka ce haka nan kai ma sai Allah yana iya kama ka. Ubangiji Allah ka yafe mana kurakuran mu, Allah ka shirya da mu tafarki mu kama daidaici. Allah ya ce
فلما نسوا ما ذكروا به أنجينا الذين ينهون عن السوء وأخذنا الذين ظلموا بعذاب بئيس بما كانوا يفسقون.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce falamma nasu ma dhukiru bihi, a yayin da su wa'yan masunta, yanzu adda magana su annabi ko a yayin da wa'annan masunta taraku ma wu'izu bihi, suka yi watsi da abin da an kai musu wa'azi. Ku ji tsoron Allah, ba a yi ma Allah dubara. Sai sun kai watsi da wannan magana, suka yi biris da ita, ba su yadda da umarnin da Allah ya ba, ba su yadda da abin da masu wa'azi ka waɗi ba. Wa a'radu an qabulin nasiha, suka yi kememe, suka ki karɓar nasiha, walam yarji'u, ba su dawo daga wancan laifin ba. Allah ya ce lokacin da muka ga sun tahi ba su da niyyar dawowa, anjayna alladhina yanhauna anis su, wa'yan ga da kayan wa'azi gaba ɗaya sai muka tsame su daga cikin wa'annan mabannata, mun ka tsallakar da su. Yanzu an bambanta su da wa'annan da ke ɓanna a doron ƙasa, masu sata kihi bayan Allah ya hana. Wa akhadna alladhina zalamu, Allah ya ce muka damki wa'anda suka yi zalunci, suka kibarin sura na asaba. Kun san dama inna Allah la yumli lidh-dhalim, Allah ya nemi azzalimi talala, hatta idza akhadahu, idan Allah ya kama azzalimi lam yuflitu, bai ya kubce ma Allah. Don haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya kama su, ay wa akhadna adh-dhalimina al-usat, wa inna adh-dhalimai wa inda ka saban Allah sai muka kama su bi azabin ba'isin, da wata irin azaba mai raɗaɗi kuma mai tsanani, bima kanu yafsukun, saboda fasikanci da ƙetar iyaka da rashin bin umarnin Allah da suka yi. Kaga kenan ƙarshen maɓannaci mai taka dokar Allah, Allah shi kama shi da azaba ko nan duniya ko sai an ti lahira. To Ubangiji Allah kare mu. Allah ya ce
فلما عتوا عما نهوا عنه قلنا لهم كونوا قردة خاسئين.
Bayan Allah ya musu azaba don su ji zafi, Su ji raɗaɗi, su ji tsoron Allah, su daina. To sai ya zan ba su yadda ba, sai suka koma ga mugun halinsu. Allah ya ce, falamma atau amma nuhu an, a yayin da suka sake komawa ga abin nan da muka hane su, takabburan, don girman kai, an tarki ma nuhu anhu. An gani? Takabbaru an tarki ma nuhu anhu. Suka yi girman kai, suna ganin sun fi ƙarfin a yi musu wa'azi, wallahi su bari. In dai don ga azaba ta, sai dai a koma wata. Sai suka ci gaba da yi. Allah ya ce, qulna lahum, sai muka ce masu waɗanga maɓannatan, Allah ya ce musu, kunu qiradatan, duk ku zama birai. Gaba ɗaya sai Allah ya maishe su birai gaba ɗaya. Allah ya halakar da su, suka zama birai, khasi'in, kuma suna kaskantattu, ai sagirina, suna kaskantattu, wa mub'idina an kulli khairin, duk wani alkhairi na duniya da lahira sai Allah ya nisantar da su daga gare shi. Fakanu kadhalika, kuma sai Allah ya tabbatar da su akan haka. To wasu malamai sun ce daga baya Allah ya kashe su kawai. Duk da kuna ji wasu malamai na cewa har yanzu su a asalin birai. Amma dai Allah ya halakar da wa'yancan bayan an maishe su birai, daga baya sai Allah ya halakar da su. Kaga kun ga kenan in mutum aka ce ya yi abin da har Allah ya mai sai biri, kuma ya mutu yana biri, kaga ba mutu da kalmar shahada ba kenan. Saboda akwai wani abu da Allah ka yi ma mai sabon Allah, ya saba, in ya ga bala'i ya ce ya tuba, in ya ga an ɗauke bala'in sai ya dawo. To iri ne na sai Allah ya ƙyale shi, lokacin da duk mutuwa ta taho kusa, sai Allah ya jarabce shi da wani abin da bai sani inda yake har sai da ya mutu. Kuna gane karatu? To Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye. Wannan dai a taƙaice Allah ya halakar da su. Malai ce wal hasil, a ƙarshe dai, in summary, malai ce alƙarya inqasamu thalatha firaq. Ita alƙarya ta kasu ne gida uku kamar yadda bayani ya gabata. Firqatun asat, wasu jama'a gaba ɗaya na garin sai suka saba ma Allah, fa halla bihimul azab, sai Allah ya sauka musu da azaba, Allah ya kaskantar da su, ya hallaka su. Wa firqatun nahat, sai an ka samu wasu jama'a su kuma suna hana banna, wa wa'azat, sun ka tahi tsaye suna ta wa'azi, suna hana a saba ma Allah, fanajjaha Allahu min al'azab, su ko sai Allah ya tsame su gaba ɗaya, ya tsallakar da su daga azaba. Allah masu abu. Ku kalla, in Allah zai hallakar da gari gaba ɗaya, cikin dare guda za a yayi duk mutumin kirki, sai a tsintse su gaba ɗaya, sai sun hita bakin inda Allah ya yanke hukuncin a yi azaba, kawai sai a ji ta rufta da mutane. Kalli mutanen Annabi Lutu alaihi salam, magana wani abu gurgu, magana wani jariri, magana wata tsohuwa, magana yaro, magana wani mai kwana, magana wanda ya mance, magana wanda bai jiya ba. Duk wanda adda imani sai da Allah ya fitar da shi daga ƙasar Annabi Lutu. Sai da suka hita gaba ɗaya, sai gashi an wawure ƙasa, an kewaye ta da kasan mai masa na juya ɗan waina, sai an kai mata upside down, aka mai da ƙasa bisa, kuma mala'ika ya danna, sai da wurin ya zama teku. Amma kaga mata ce da yake an kaddarta mata halaka, ai har ta hita ta tsallake wurin ko, sai ta ce ta yi mantuwa. Dama Allah ya ce kaddarna innaha lamin al-ghabirin. Sai ga ta ta baro Annabi Lutu alaihi salam ta dawo, tana shiga lokacin tashin bom yana yi, shikenan sai ya tashi da ita. Allah ya hada da ita ya darkake saboda ta ci amana Annabi Lutu. Shi na sa aka son ka karantar da matarka tauhidi. Da aka cewa mutum ya sa mata ta yi makaranta bai gane ba. Duk wanda ka ca da barazana zai saita tsarin mata ta yi, wawa na. Wawa shi ɗaya ka cewa da barazana zai sa ta yi mai ɗa'a. Za ta yi maka ɗa'a sadda kake nan, to in ba ka nawa ba ta san Allah ba, jahila ta. In kana nan sai ta koma ka rumi rumi, "I love you, I love you too, my dear, my darling." Ai ta yi ana ta soyayya, da kai ta sai ta ci amanar ka. Amma in Allah ta ka tsoro, ko da faɗa kun kai, ba ta cin amanar ka. Ba ta cin amanar ka ga addinin ka, ba ta cin amanar ka ga iyalin ka, ba ta cin amanar ka ga dukiyar ka, ba ta cin amanar ka ga karan kanta ita. Saboda Allah ta ka tsoro ba kai ba, komi hira-hirar da kun kai, ko ta kai gaba kai mata magana ka hita, to kawai ta san zama ne kuka yi na ibada, ba ta yadda ta shiga cikin janibinka. Amma in ba ta tsoron Allah, ta fahimci kana da niyyar ka saki layi, ita ma sai ta rige ka tuma kewa, sai ta rige ka kai inda za ka.
Shi ka sa ganin ga sunan suna zuwa wurin bokaye. Wallahi duk matar da Allah bai sa ma jin tsoron Allah ba, har ta yadda ta je wurin boka, babu mugun abin da ba ta iya sa maka kaci. Cikin ƙazamta mafi muni da bayani ya tabbatar da malaman tsibbi da bokaye suna sa ana ba maza, akwai wanki pant inda matarka take sa ta wanke ta ba su a yi marubutu a wanke a baka kasha. Ana sa su su wanke hamuttansu su kama ruwa, su wa'innan ruwan za su kawo wa a yi musu saddabaran da za a ba su a baka kasha. Ana sa su samu jinin hailar da suke yi su kawo a yi musu rubutu a wanke a sa maka ga abinci ka sha ka ci. Kaɗan daga cikin ƙazantar da aka yi ba mutum kenan. To yanzu matar da ta baka ruwan wankin kama ruwanta, don Allah ni abba ta iya baka? Matar da ta kai jinin haila an kai maka rubutu, ta zo ta yi maka dubara, ta dafa ma abinci kacci, mi abba ta iya baka kaci? Mai tsoron Allah tana yin haka nan? Ba ta yin haka nan. Ku karantar da iyalan ku koyar da su addini. In kana da lokaci, ba sai ka kai ta makaranta ba, ba sai ka biɗo mata mai karantawa ba, ka yanka ma kanka wani lokaci, ko da ga sati so biyu kuka karatu, in wannan lokacin ya tsaya a karantar da ita, kuma ka yadda kai wasa a karantar da ita aqida cikin karatun nan. Ta zan tana jin tsoron Allah, ba kai taka tsoro ba, amma tana dibin in ta saba maka ta saba ma Allah. In bata baka abin da an wajibinka ba, Allah zai tuhumce ta. Saboda ka tana jin tsoron Allah, tana gudun kar ta ce Allah ya kama ta da laifi, don haka sai ka ta ne maka biyayya sau da kafa. Muna tare? In mace ba ta da imani, shedaniya ta, kuma waɗanda an mataimakanta shedannun mutane da shedannun aljannu. Haka duk hanyar da za ta yi, za ta nuna maka tana son ka kamar yadda aljani ka nuna yana son mace. Ba ga sunan ba kuna gani? Sai mutum sai ga an taho ana mace ruqiya, wai an ce ana magana aljani ya ce son ta kai, ka hita ce wallahi son ta kai. To kuma ka kai mata azaba ce wallahi son ta kai. To wanda aka so aka wa azaba, to haka nan mace take. Duk in tana son ka ba ta da addini, to sai ta yi maka azaba, ta kuntata maka, ta cutar da kai, ta ci amana ka, ta yaudare ka. Kuma in ka to sai ta ce "I love you too." Ba haka ba ne? Allah ka kare mu daga hasara. Don haka ku karantar da su addini. Kun ga ita matar Lutu ta ci amana ta, kuma sai Allah ya game da ita cikin wanda ya halaka. Kun ga wa'anga da sun kazan sun yi wa'azi, sun hana banna, sai Allah ya ware su daban, ya tsallakar da su daga azaba, shikenan sai ya kada waɗancan. Yanzu mun ji labarin wa'anga guda biyu, wa'ancan sun halaka, waɗanga an tsallakar da su. Sai alfirqatu thalitha, jama'a na uku, malam ya ce itazalat, ita wannan ta tsallake, falam tanha falam tufariq al-usat. Su suna tare da masu banna, ba su hita da cikin su ba, kuma ba su hana musu sun kace a daina banna ba. Kaga su ba su yi ba, kuma ba su hana a yi ba, kuma ba su rabu da waɗanda ka yi ba. Faqad sakata anha al-Qur'an. In ka duba tun da Bakara hannasi, waɗanda da ba su ce komi ba, baka ji inda an kai magana su ba. Shin an halakar da su ko Allah ya yafe musu? Baka ji an yi magana ba. Qala Ibn Abbas, Abdullahi dan Abbas radiyallahu anhuma, Allah ya karar da shi da mahaifinsa, ya ce ma adari ma fa'ala bil firqati thaniya. Yace ban san wanda Allah ya da mutane na uku ba. An gani as-sakita, wa'anda sun kai shiru ba su yi magana ba. Kun san an ce mai ganin ana banna shi na da ilimin cewa wannan abin bannata, in ya ƙyale wurin Allah suna ne mai shaitanun akhras, shidani na kuma bebe. Malamin da ya ga ana banna yana da iko ya magana, ya ƙi magana, bebin shedani aka ce mai a wurin Allah. To su sun gana banna kuma sai sun ka ƙi magana. To mi an kai musu? Abdullahi dan Abbas ya ce ni ban sani ba, a najau ko sun tsira, am huliku, ko sun halaka. Qala Ikrama, mala Ikrama ya ce falam azal bihi, da niji Abdullahi dan Abbas na haɗuwa ga magana ban gushe ba hatta arraftuhu, har sai da ni sanar da shi kuma ni bashi dalilai na annahum qad najaw, cewa Allah ya tsiratar da su. Dan me? Yace li annahum karihu ma fa'ala haula, sun kyamaci abin da wa'anga mutane kai, illa suna ganin bai kamata a bata lokaci wani musu wa'azi ba. Ka san cewa sun kai lima ta'izuna qauman Allahu muhlikuhum aw mu'adhibuhum azaban shadidan. Kaga kenan ba su yadda ba, don har sun tabbatar da in mutum na wannan abin Allah ne mai azaba, amma dai ba su yi wa'azi ba.
Kaga waɗannan su aka ce ma adhaful iman. Dama man ra'a minkum munkaran falyughayyirhu bi yadihi, fa in lam yastati' fa bi lisanihi, fa in lam yastati' fa bi qalbihi, wa dhalika adhaful iman. In an ɗauki maganar Ikrama, to sun nuna sun kyamaci abin, ba su so shi ba, amma dai ba su yi magana ba. Don haka imanin su yana ƙasa. Shi ne sa shi kuma Qur'ani bai yi magana su ya ƙyale su. Amma waɗanda sun kai wa'azi sai ce anjaynal ladina amanu yanhauna anis su, ko Allah ya tsallakar da waɗanda sun kai hani daga banna. Wallahu alam. Ana Ikrama ya ce lokacin da nema Abdullahi dan Abbas wannan bayani, shina da wasu tuwahi asin da asin, kamar ka ce tagguwa da wando da riga. Ya ce na baka su saboda fiqhun da an gare ka na Alqur'ani. Kaga malamai wanda suka in sun ga mutum haziki ko, to mu kuma namu malamai in ka taho kana ƙoƙarin ka gani addini ya akai, sai a kawo maka kyamara, sai a ce yayi walle kaza, sai a yi mai tono asiri, a yi mai fallasa, sai a ce kaji malami ya ci mutuncin malami dan wani, sai aka ce kaji malami. Ko ba hakan nan akai ba? Wanda ka iya fallasa ya ci mutuncin dan wani, ya aza hoto ne ya mai fata fata, sai kai shi aka jinjinawa ana Allahu akbar. Shi ko caji ɗaya kai yana zuba dalilai na wulaƙanta malamin sunna dan uwa ne. Allah ka kare mu daga wannan hasara. To wannan dai a taƙaice shine ƙarshen kaset na 44, sai kuma kaset na 45 shine raf'ul jabali fawqa al-yahudi idha wa idlalihim ila yawm al-qiyamah. Wato wannan kaset takinsa shine raf'ul jabali, ɗaukaka dutse, a ɗauka dutse sama, a ce ko kai ko a sako maka shi, ko kai imani ko a sako maka shi. Sannan kuma da ƙasƙancin da Allah ya jarabci Yahudawa da shi na har abada, cewa Allah zai ƙasƙantar da su. Na me lokaci ba akwai minti 5 7 ba? Eh, waɗanne nasihohi ko bai alkhairi?
Na 7 minutes ne, sai minti 7.
To bai da matsala. In kun ce mu ɗiga aya nan, za mu ɗiga aya, saboda darasin na gaba shi ma yana ɗan da yawa. Darasi na 45 ko yana ɗan da faɗi, kuma kamata ya mu rinka kwana ƙarshen kaset ko, to zai ba da ma'ana. Insha Allah za mu ɗiga aya a nan, sai kuma gobe mu ɗora inda muka kwana. Da fatar abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, inda muka yi kuskure Ubangiji Allah ka yafe muna. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. A kofofin alkhairi, ƙofa ta nawa muke? Kofa ta 21 muka kwana jiya ko? Kofa ta 22 ita ce almudawamatu alal amal salih. Na daga cikin kofofin alkhairi wa'anda ake so mutum ya yi ƙoƙari ya ɗana wata daga cikinsu kuma ya bi su ɗaya bayan ɗaya kafin azumin ya ƙare, babu wanda baka yi ba. Idan kamin azumin ya ƙare, kowace ƙofa babu wanda baka yi ba. Wato ƙofofin na alkhairi da cikin Ramadana da wajen Ramadana sun aka yi duka kiyaye su, kai ta shiga wa'annan ƙofofin har Allah ya karɓi rayuwarka cikin wata ƙofa. To balle cikin watan Ramadana, watan gafara, watan yanci, watan rahama, watan alqur'ani, watan da ake samun lailatul qadari wadda take khairun min alfi shahr, watan da Allah yake ɗiba mutane yana yanta su kowane ne, watan da Allah ya azurta mu da shi. In ka taho shan ruwa, Allah subhanahu wa ta'ala yana jiran ka roƙi abin da kake so, Allah ya baka, ya baka. Domin duk wanda ya zo shan ruwa ya sha ruwa ya ce zahaba zama'u wa btallatil uruq wa thabata al-ajru insha Allah. To a daidai wannan lokacin duk abin da ka roƙa Allah, annabi ce ba shi faɗuwa ƙasa, Allah zai baka. To ina ka ga wurin sakaci? Wannan wata ana ninninka ayyukan bawa daga 700 zuwa sama. Kaga in ka ce abu kaza alkhairi na, ya kamata ka yi shi cikin wannan wata don Allah ya ninka maka. Kuma tana yawa zan kila wani wata ko da za a tawa kana ƙasa kwance. Ga mutane nan na ta tahiya, mutanen kirki da na banza, ana nana ta sun tubawa, wanda kaga sun tahi sun baka, wata rana za ka gudu kai ma ka bar wasu. Ya Allah, ka sa lokacin da mutuwa za ta same mu, ta same mu na masu imani, mu cika mana faɗin la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Malam ya ce daga cikin ƙofofin alkhairi, ƙofa ta 20, almudawamatu ala al'amali salih. Ka dage aiki nagari, in ka fara ka doge kai tai. Kun san amfanin yin aiki nagari, ka doge kai tai babu bari? Eh, in gwamnati ta ɗauki mutum aiki, ai yana ganin kamar kowane wata in yi sai ta biya shi, kowane wata ta biya ka. An yi hutu, ba yi hutu ba, an je aiki, ba je aiki ba, in wata yayi me za ta biya ka. Amma wanda ya ɗauke ka cewa kullum ka zo ka sa hannu, adadin wanda ka yi a biya ka, radda baka taho ba ana biyan ka? To shi a bambancin aikin da kan lizimta ma kanka da wanda in ka ga dama ka yi, in ka ga dama ba ka yi. Duk aikin da kaka yi ma Allah, in lokacin aikin yayi sai an ka yi da kayi kwana, ko lokacin aikin yayi baka da lafiya, ko lokacin aikin yayi kayi tafiya, ko lokacin aikin yayi kamanta, ko lokacin aikin wani shagali ya ɗauke maka hankali baka samu yi ba, Allah zai ce mala'iku su rubuta maka ladar ka cikakkiya, shi ya shagaltar da kai. Bai kamata in ka fara aiki ka ci gaba da yi ba? Ya kamata. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa cikin hadithin da Aisha ta rawaito, wanda Imam Bukhari ya rawaito shi, yake cewa inna ahabbal a'mali ila Allah adwamuha. Aiki wanda Allah ya fi so da ƙauna shine aikin da aka doge ana yi, in an fara ba a bari, wa in kalla, komi zama aikin nan dan jino, komi zama aikin nan dan kaɗan, da ka fara baka bari ba har da Allah ya karɓi rayuwarka, to shine aikin da ya fi so. Ya fi wanda kai gudan mai yawa, ko da gobe kai Allah yana jiran ka, sai ka ce yau hutu ne kai. Yanzu wanda duk ya saba tun da an ka faro Ramadana kullum bai taɓa yadda jam'in wata sallah ya tsere mai ba, to in yayi mance ko yayi kwana, jarrabawa kenan, ko rashin lafiya ya hana masa zuwa masallaci, mala'iku za su ti babu komi wurin. Allah ya ce, ya an kai ba ku cika ma bawa na ba? Ce Allah, ko da mun ka bai da lafiya. Sai ce ai ni jarabce shi, ku cika mu, ya samu ladan jami'i. Duk wanda ya saba tun da an ka fara Ramadana bai taba tsallake wata rana ba, da shi aka tarawihi kullun, rannan sai jaraba ta kama shi ta rashin lafiya, sai bai samu yin tarawihi ba. In an te da suna ne babu rubutu, Allah zai ce mala'iku ku rubuta ma bawa na yayi tarawihi, saboda ni jarabce shi da wannan lalura. Ashe kaga ya kamata kai ƙoƙari ka riƙe tarawihin nan, kakka bari ko guda ta shaka. Allah rahma ta taba shanka? Barakallahu fik. Na gaji ta taba shanka? Eh, sakatare, ta taba tsallake tarawihi bana? Alhamdulillah. Liman nago to kaga sakatare kuɗi ya shede shi.
Eh.
Allah ko lahira ka ba mu shedu na ƙwarai.
Amin.
Shin kun gane bayanin ga? Har su bayan bai tsallake ba. Ha, sakatare, ina ganin ha lamba ka ta hito. To kun ji wanda aka buƙata. In ka fara labor, kakka ɗage kafa. Akwai wasu waɗanda aka ba ta romar baka, sai a ce an ka te kwana 10 na ƙarshe, wai sai ka yanke tarawihi ɗinka, sai ka zanka zuwa tahajjudi. To mi an kai? An yi baya ba zani. Sai ka yanke tarawihi. Ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana cewa duk wanda ya tsaya tare da liman har an kai sallah an ka kare, nan za a rubuta mai ya raya wannan daren, ya yi tsaye wannan daren. To mina na kaka buƙata an ka wurin tahajjudi?
Raya dare.
Mi kaka buƙata an ka te? Ba raya dare ba? To in ka tsaya an kai tarawih da kai, ka raya daren. In an ce waɗanda sun kai ibada daren Lailatul Qadr, kana ciki. Akramaka Allah, sai kai tarawih, sai ka ce ka kwanta kai ta kwananka. In daren Lailatul Qadr na, kana ciki. Ka san abin da ka rasa? Baka tahi lokacin Lailatul Qadr ka roki Allah wani abu ba, amma ka ibada daren Lailatul Qadr, to shikenan ka samu Lailatul Qadr khairun min alf shahr. Da akwai hasarar ta kai ka ce ba ka yin tarawih dan ka ne tahajjudi. Ka taba karanta wani littafi wanda an ka ce an kayyade sallolin dare bakin haka, ko ƙara yayi banna? To ita tarawihin ka, in dare ka ga kana da buƙatar ƙari, ka tashi ka ƙara, ba shikenan ba? Wanga da kake da garanti da dahir, kai ƙoƙari ka hikuce maka. To amma sai ka iske wani ya biyu babu, sai ka iske tahajjudin dare yayi kuma kwana ɗauke shi bai samu zuwa ba.
Bai yi tarawih ko bai tahajjudi ba. Wani kuma sai ya buga sauko ya tai ayi tahajjudi da shi, ayi ta ziza Qur'ani, bai gane komai ba. In ya taho kuma sai ya kwanta, sai ya zan ko bai samu jami'in sallar subahin ba. Wani kuma ko sahur bai samu yi, ya te an yi tahajjudi, ya zo bai sahur ba, ya kwanta till down. Ko da ya farko sai ya ji an sallame sallah ko ina. Bai yi sahuru ba, bai yi sallar abin nan ba, sallar jam'i, bai yi raka'atan al-fajr ba. Ka ji, raka'atan al-fajr khairun min ad-dunya wa ma fiha. Kai raka'atan al-fajr ya yi duk abin da a cikin duniyar ma da abin da a cikin ta, alkhairin ya raka'atan al-fajr ya yi shi. To sai zan baka yi raka'atan al-fajr ba, baka yi tarawih ba, baka yi sahuru ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Tasahharu, tasahharu, fa inna fi sahuri baraka." Ya ku al'umma Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ku rinka yin sahur saboda sahur akwai albarka ciki. Baka yi sahur ba, baka yi rakatan alfijir ba, baka yi sallar subahin ba. To ina magana ladan qiyamul layl? Kai albishirin ku, duk wanda ka ji an rubuta ma ladan nahila, farilla yayi. Duk wanda bai da farilla, to abin da nahila ta zero. La haula wala quwwata illa billah. Kaga an yi baya ba zane kenan. Saboda haka kai ƙoƙari a yi sallar tare da kai. In ma kana da buƙatar ka je ka yi tahajjudin, ka je ka ƙara. Muna tare? Kuma wallahi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar mana mutum hitahi da daddare cikin gida ne ya sallah ya yi mai hita wani wuri shi ta. Kuna gane karatu? Saboda haka kakku yadda wannan kururuwa ta kwashe ku, ku kashe masallatayyanku wai in an ka te kwana 10 na ƙarshe. Ya kai tarawih, sannan duk inda zaka na ka tai. Allah kai muna gamdakatar na alkhairi.
Amin.
In an fara ka a bari. Kuna ji? In ka fara alkhairi kakka bari. Sai na biyu, qada'u hawa'ijin nas, biya ma mutane bukatunsu. Kaga mutane da bukatu yanzu ko? Akwai dan buƙatar dan abin samun bakin salati, abinci ko na buɗe baki. Wani na buƙatar na buɗe baki, wani na buƙatar na sahur. Wani kuma yana da 'ya'ya ga sunan gaba ne, bai da abin yi musu ya suturar sallah. Ka san 'yan ƙananan ɗaya kuma kuka suka yi in ba su samu suturar sallah ba. To ka tabbatar da bai da sararinta, don Allah ka taimake shi in kana da abin taimaka mai shi, su yi ma ‘ya'ya ne abin buƙatar sallah. Muna tare? Wai ka san abin da a fa'ida ka tsaya ka taimaki wani wurin biyan buƙata tai? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa, la an yamshi ahadakum, wallahi ɗaya daga cikin ku yayi tahiya, yayi kai komo, ma'a akhihi, tare da ɗan uwansa, fi qada'i hajatihi, wurin biya ma ɗan uwansa bukatarsa, ya ce afdalu min an ya'takifa fi masjidi hadha shahrayn. Wallahi ka tsaya ka biya ma ɗan uwanka buƙata tai da kaga ya sako ta gaba, kana da sanin da zaka taimake shi ta biya. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wallahi ya fi maka ka te Madina ka yi itikafi, ka shige masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, ba ka hitowa sai ka wata 2 kana itikafi. Ka san bambancin itikafi da khalwa? Khalwa ka shiga kai ta ibada sai ka ga dama ka hito, amma ba ka azumi. Amma shi itikafi bai yiwa sai da azumi. To ka yi azumi kuma ka yi itikafi, ka yi wata 2 cikin masallacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, baka kai ladan wanda ya tsaya ya taimaki dan uwa ne akan buƙata ta yi ba. Ashe bai kamata a ce ga watan ka biya buƙatar wani bawan Allah ba? Ya kamata ka biya buƙatar wani bawan Allah, sai Allah ya biya ka. Allah ka biya mana bukatunmu na alkhairi. Wa min a'zam hawaijihim al-yawm, na daga cikin manya-manyan bukatun mutane a yau, musamman talakawa, at-ta'am wal malabis, abinci da kuma sutura. Don haka wanda duk Allah ya ba abin da zai taimaki dan uwa ne ya taimaka masa. Allah ka taimaka mana gaba ɗaya. Insha Allah wannan ya kamata mu diga aya ko. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. A ƙarshe kamin sakatare yi magana, ina fatar yadda muke haɗuwa wurin ga kuna ba mu haɗin kai. Tsakani da Allah akwai abin da mai karantawa ka jin daɗi. Kana karatu duk abin da ka ɗauke maka hankali ba a yi ne. Banda abin da zan muku illa addu'a, Allah ya rufa muku asiri. Allah shi hana muku ganin bakin ciki duniya da lahira. Tsakani da Allah ina samun nutsuwa ina karatu da ku. Mutum ya yi zaune babu abin da yake karatu sai ka kallo sai Alkur'ani ko yana sauran abin da aka faɗi. Kun san ba wai jin tsoron wanda ke karatu na ba ko wani girma da aka gare. Littafin na an kasan girman shi. Ubangiji Allah ya sa mu da ku gaba ɗaya da uwayenmu da malumanmu a cikin wayanda Qur'ani zai ce ta ranar tashin kiyama.
Duk wanda adda wata buƙata ta alkhairi, Allah ya biya masa. Duk wanda adda wani abu da ke damunsa na matsala, Allah shi yaye masa. Duk wanda a cikin wani kunci, Ubangiji Allah shi mai mafita. Duk wanda ka jin tsoron wani abu da ka damunsa wanda ya zama mai matsala, Ubangiji Allah ka amintar da shi. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Alkhairi. Kuma insha Allah nan za a tsaya sai gobe Allah ya muna. Sai dai wani ya ce ya nufi cikin ruwa. Ya.